Allah sallallahu alaihi wa sallama ake ce mishi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya kai manzon Allah, innaka kai la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah, sai da shi Allah subhanahu wa ta'ala, yahdi man yasha'u, Allah ne yake shiryar da wanda yake so. Allah ne yake shiryar da bayinsa, yake shiryar da wanda yake so. Shi yasa malamai suke cewa ita hidaya, shiriya, to kala biyu ne. Akwai hidayatu tawfiq, akwai kuma hidayatu bayan. Akwai hidaya na ka dace, wanda kuma Allah ne kaɗai yake da wannan iko. Sannan akwai hidaya, shiriya ta bayani, wanda shine aikin annabawa da manzanni da kuma wanda suka biyo bayan na daga malamai da wanda suke koyar da al'umma. Kai ma al'umma bayanin shari'a, ka gaya musu me Allah ya ce, me manzan Allah ya ce, kai musu dukkanin bayani, amma su dace su iya bin abin da ka faɗa, su dace su iya bin abin da Allah ya ce, su dace su iya bin abin da manzon Allah ya ce. Allah ne kaɗai yake da wannan ikon. Shi sun yadi yadda manzon Allah ya yi wurin ganin cewa waɗanda ya fi so sun bi wannan addinin, ya yi iyayensa, amma sai aka hana shi, aka ce mishi ba za ka iya wa, baka da wannan ikon, Allah ne kaɗai ke da wannan ikon. To shine wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu, ina shaidawa, an la ilaha illallah, babu abun bautatawa bisa cancantan bauta sai Allah. La ilaha nafiyun, illallah isbat, nafiyun li jami'i ma yu'badu min dunillah, kana kore dukkan wani abun da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Sannan isbatu ibada lillahi wahda, kana tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. La ilaha illallah, la ma'budu bi haqqin illallah. Malami suke cewa la ilaha illallah yana da sharuɗa guda bakwai ko guda takwas ko guda tara: علم يقين وإخلاص وصدقك مع محبة وانقياد والقبول لها، وزيد ثامنها الكفران منك بما سوى الإله من الأوثان قد ألها. Wayannan su ne sharuɗa na mene? Kalmar la ilaha illallah. Malamai suke cewa wannan kalma ta la ilaha illallah tana warwarewa kamar yadda ka san idan kai alwala yake warwarewa. Shi sanya hadisi ya tabbata, manzon Allah yake ce mana bawa zai iya wayan gari yana musulmi, amma kafin yamma ya zama wanda ba musulmi ba, saboda wani aiki kawai da ya aikata wanda ya fidda shi daga musulunci, har sai ya sake mene? Jaddada kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To ina shaidawa ba abun bautatawa bisa cancantan bauta sai Allah. Kakka fassara da cewa ina shaidawa ba abun bautawa sai Allah. A'a, akwai abubuwan da ake bauta ma wanda ba Allah ba, amma shin sun cancanci bauta? A'a. To la ma'buda bi haqqin illallah, babu wanda ya cancanta a bautata masa bisa cancantan bauta sai Allah. Dukkanin wani abu da kaga ana bauta mawa, ko da mai bauta mishi yana bauta mishi, shi wannan abin bai cancanci bauta ba. Allah ne kaɗai ya cancanta a bauta masa. Ina fatan mun gane. Wahdahu, shi Allah nan shi kaɗai yake. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi kaɗai yake, wahdahu la sharika lahu. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, kuma ina shaidawa, anna Muhammadan, cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, abduhu, shi bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma shi manzon Allah ne, dan saƙo ne na Ubangiji da ya aiko ila jami'i saqalainil jinni wal ins. Allah ya aiko manzon Allah ne zuwa ga dukkanin al'umman mutane da dukkanin al'umma mene? Al'umman aljanu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani mawaƙi yake cewa, yana siffanta irin halaye na manzon Allah da yanda yake, da irin siffa da yanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko shi, yake cewa ma kana faddan aw ghalizan qalbuhu wa anil hawa lam yantiq al mukhtaru limakarimi al akhlaqi jaa mutammiman fastakmalat biqudumihi al anwar. Yake cewa shi manzon Allah ma kana faddan ghalizal qalbi, ko Allah cewa walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. To shine sai ya ɗauko sai yake cewa ma kana fazzan aw ghalizan qalbuhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuciyansa bai bata kasance mene? Mai kaushi ba. Wa anil hawa, dangane da bin san rai, shi manzon Allah lam yantiqil mukhtar, manzon Allah baya furta san ransa, baya bin san ransa, baya furta san ransa. Li makarimil akhlaq, dangane da kyawawan ɗabi'u na manzon Allah ko li makarimil akhlaq ja'a mutammiman, manzon Allah ya zo ne domin ya cika kyawawan mene? Ɗabi'u. Inna ma bu'istu li utammima makarimul akhlaq, haka manzon Allah ya ce, inna ma bu'istu, ni an aiko ni ne domin in cika mene? Kyawawan ɗabi'u. Shi sun ya malamai suke cewa duk wanda ya ɗara ka a kyawawan ɗabi'u, To sai ya ɗara ka a martaba da matsayi, domin shi ma'aikin da aka aiko mana ya zo ne domin ya cika wa'annan ɗabi'un. To duk wanda ka yadda ya ɗara ka akan wannan ɗabi'un, to sai ya ɗara ka a matsayi har a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fastakmalat bi qudumihi al-anwar, dukkanin haske ya cika ne da zuwan wa? Da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ina shaidawa wannan manzon da aka ba da wannan siffan tashi cewa manzo ne na Allah. Imani da manzon Allah shine suke cewa ta'atuhu fi ma amara. Sai ka yi manzon Allah da'a a cikin duk abin da ya ba da umarni, ba a saba manzon Allah a cikin umarninsa. Tasdiquhu fi ma akhbara, ka gazgata duk abin da manzon Allah ya ba da labari. Ya ce an yi abu a baya, ka gazgata. Ya ce za a yi a nan gaba, ka gazgata. Ya ba da min alamati sa'a, za a yi kaza, an talida al'amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata ala ko ri'a har zuwa ƙarshe. Duk ka yadda da wannan abin da manzon Allah ya faɗa. Tasdiquhu fi ma akhbara, ijtinabu ma anhu naha wa zajara, sai ka nisanci duk abin da manzon Allah ya hani a kansa kuma ya tsawatar. Wa Allah ya ubadallah, sannan ga ka'ida, kakka yadda ka bauta ma Allah illa bima shara'a, sai da manzon Allah ya shar'anta, sai abin da manzon Allah ya shar'anta da shi kadai ake mene? Bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suna ba da suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna tikewa zuwa ga Adnan. Suke sunan manzon Allah shine Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Iyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'd ibn Adnan. Suka ce wannan shine ainihin abin da ya inganta ne daga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wa ashhadu, ina shaidawa, anna Muhammadan, annabi Muhammadu, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzo ne na Allah, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo da iyalan gidansa da kuma sahabbansa. Wayannan iyalan gidansa su ne Ali Aliyu, Ali Aqilu, Ali Ja'far, Ali Abbas, Banu al-Haris bin Abdul Muttalib wa azwajin Nabi sallallahu alaihi wa sallam wa banatihi. Sannan akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda mafi girman su shine siddiqu hadhihi al-umma, sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhum, sannan sai Umar al-Faruq, sannan sai Uthman zunnurain, sannan sai Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhum. Wayannan guda hudun nan duka da na ambata su ne ake ce ma al-khulafa al-mubashsharuna bil janna, khalifofin nan guda huɗu wanda aka yi musu bishara da mene? Da aljanna. Sannan dukkanin su guda hudun nan da muke kallo sirkan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar ya ba wa manzon Allah mene? Diyarsa Aisha, wanda ita ce kadai matan manzon Allah budurwa, Humaira, ƙaramar yarinya, wanda har manzon Allah ya koma zuwa ga Ubangiji shekaran Aisha bai kai 20 ba, shekarar da 18 har manzon Allah ya rasu, kuma ya ce a amsa rabin ilimin addini na a wurinta. Ga ta kyakkyawa yar ja da ita haka, son kowa kin wanda ya rasa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To mahaifinta shine sayyidina Abubakar, wanda sayyidina Abubakar tare da manzon Allah suka taso sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan zaka ji hadisi na cewa manzon Allah ya ce na shiga wuri kaza ni da sayyidina Abubakar, na fito ni da sayyidina Abubakar da Umar, na yi abu kaza ni da sayyidina Abubakar da Umar, saboda tsabagen matsayinsu da martabansu. Sannan sayyidina Abubakar da manzon Allah suna haɗuwa a wani kaka. Idan ka bi salsalan kakannin manzon Allah, ka bi salsalan kakannin Abubakar, za ka sun haɗe a wani kaka, kenan dangin juna ne su ma. Sannan na biyun su shine Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda hadisi ya tabbata akan cewa Sayyidina Umar idan ya biyo hanya, shaɗin ya biyo hanyan, to shaɗan juyawa yake a guje ya gudu, domin shi ba a haɗa hanya tsakanin Sayyidina Umar da shaɗan, ba su haɗuwa. Faruqu hadhihi al-umma. Shi ya sanya sanda ya hau khalifanci yayi mulkin da ba taɓa irin shi ba. Duk yanda ake kallon sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar da ainihin jarumta, ba a iya taɓa addini ya bari, ba a taɓa manzon Allah ya bari, amma da ya hau mulki sai ya zama wani sanyi, yadda ka san ruwan kankara haka ya koma. Sai a taka Sayyidina Umar sai ya shiru. Me ya sanya? Saboda addini. Da addini ka taka sai in tanka, amma tunda ni ka taka babu komai. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu shi ya sanya da yayi mulki, yayi mulki, mulki ya kai mulki, sai aka waƙe shi, aka ce mishi hakamta, adalta, fanimta. Duk shugaban da ya adalci sai ya samu wannan abun guda uku. Za ka yi hukunci a cikin al'ummanka, kuma za ka yi musu adalci. In ka yi musu adalci za ka yi bacci a duk inda ka ga dama.
Ba sai security sun dinga bin ka ba, wannan bindiga na wannan bindiga na, a kai adalci kawai a cikin al'umma. Ma daman kai ma al'umma adalci, baka da bukatan wani ya kare ka. Shi sa Sayyidina Umar zai biyo hanya, idan yana jin bacci ya samu wuri kawai akan ya sai baccin shi. Bai ci kuɗin wani ba, bai ci dukiyar al'umma ba, bai ga wani haƙƙin wani ya danne mishi ba. Ina fatan mun gane. Kuma shine khalifan manzon Allah na biyu sallallahu alaihi wasallam. Khalifa na uku shine Sayyidina Usman. Shi ma yau Sayyidina Umar kafin wuce ya ba wa manzon Allah diyarsa Hafsa, wanda ita wannan Hafsa an taɓa samun saɓani da manzon Allah ya sake ta. Babu wanda ya je ya bikon Hafsa sai Allah. Allah da kansa ya yi bikon Hafsa, ya ce a mai da Hafsa gidan manzon Allah li'annaha sawwama qawwama, domin Nana Hafsatu tana yawan yin azumi kuma tana yawan yin sallan dare, kuma matan manzon Allah ne aljanna babu rabuwa. Diyar Sayyidina Umar ne radiyallahu ta'ala anhu. Sahabin manzon Allah na uku cikin al-khulafa shine Sayyidina Usman, wanda Sayyidina Usman ɗin nan shi sai da ya mene, sai da ya auri ƴaƴayen manzon Allah guda nawa? Guda biyu. Waye zai kawo su? Akwai Ruqayya wa Ummu Kulsum. Waye zai kawo mai ƴaƴayen manzon Allah duka? Ƴaƴayen manzon Allah. Tunda shi yanzu an bashi biyu mata, bayan wannan biyu matan sai wanne a cikin mata? Saura nawa? Fatima ko? To sauran ai maza ne. Waye zai kawo su? Waye zai kawo su a baiti? Ibn Abul Izz al-Hanafi ya kawo su a baiti. Waye zai kawo su? To assignment ya zama mana assignment. Za a kawo su a baitin su yadda Ibn Abul Izz al-Hanafi ya kawo. Alhamdulillahi al-qadim al-bari summa salatuhu ala al-mukhtari wa ba'duha kasirata rasuli manzumatan mujazat al-fusuli. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني أشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق العشرين من نيسان وقبله حين أبيه حان وبعد har zuwa dai ƙarshe. Saboda akwai assignment dai akan mu za mu kawo wannan kan mu cinye lokaci ko? Wa ala alihi ko iyalan gidansa wa ashabihi da sahabbansa. Sannan bayan wannan guda hudun na kawo uku ko? Sai wa? Sai Sayyidina Aliyu, wanda shine mijin wa? Fatima, kuma shi da san hannun manzon Allah, bi ma tarbiyyar manzon Allah ne. Domin shi a gidan manzon Allah ya ci gaba da rayuwar shi, ya girma har ya bashi Fatima ya aura. Kuma bai taɓa ma na Fatima kishiya ba har sai bayan rasuwanta, sannan aka yi mata kishiyoyi. To bayan wayannan guda hudun akwai guda shida, wannan ka haɗa su shine zai baka sahabbai guda 10 da aka yi musu bishara da aljanna. Yace wa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman ne ko qadiman. To thumma Usman al-arjahu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu wa innahum larahtu la rayba fihim ala nujbil firdaus bin nuri tasrahu Sa'id wa Sa'd wa ibn Auf wa Talhat wa Amir Fihr wa Zubair mumaddahu. Wannan su ne sahabban manzon Allah guda 10 wanda aka yi musu bishara da mene? Aljanna tun suna duniya. Radiyallahu anhum wa radu an. Wa man tabi'ahum, da duk wanda ya biyo bayan su bi ihsanin da kyautatawa ila yawmiddin har zuwa ranar alqiyama. Shine yawmuddin, yawmul jaza, yawma tubla sarair, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Ko akwai as-sakha at-tammatul kubra, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawma idhin sha'anu yughni. To shine yawmuddin. Wa sallama tasliman kasira. Amma ba'd, ma ya ce bayan wannan dan gajeruwan gabatarwa, fa hadhihi risalatun mukhtasira. Mala ya ce wannan wata 'yar sako ce, wata 'yar risala ce takaitacciya, an ɗan yi summarizing ɗinta ne, wanda malam yayi wannan saƙon ne ko wannan ɗan summarize ainihin risala yayi ta ne fi nuril ikhlas, akan hasken yin abu dan Allah, hasken ikhlasi, wa zulumatu iradati duniya, da duhun nufatan duniya, bi amalil akhirah, da aikin lahira. Ya zama na cewa wannan aikin na lahira ne amma kana nufatan duniya da shi. Aiki ne wanda ya kamata ka yi shi dan Allah, amma kuma ka bige kana yin shi dan mene? Dan neman abin duniya, dan neman mene? Mulki, ko dan neman mene? Shugabanci, ko dan mene? Yabo, ko neman wani abin duniya, dukiya, ko wani abu, ko jaha kake nema da shi. Malai yake cewa bayyantu fiha, na yi bayani a cikin wannan littafin mafhumul ikhlas, Na yi bayanin me ake nufi da ikhlasi a cikin littafin. Sannan wa ahammiyatuhu, na yi bayanin mahimmancin da ikhlasi ke da shi. Wa makanatun niyya as-saliha, da kuma matsayi da martaba da kyakkyawan niyya yake da shi. Wa zakartu khatara iradati dunya bil amali salihah, ko bil amali salih ko? Na'am, wa zakartu, kuma na ambaci khatara iradati dunya, hatsarin da yake cikin nufatan duniya bil amali salih, da aiki nagari. Wa anwa'il amali lid dunya, da nau'ukan aiki na duniya. Wa khatar riya, sannan ma ya ce na yi bayani akan hatsarin riya. Wa anwa'uhu, da nau'ukansa. Wa aqsamuhu, da mene karkasuwansa. Wa asaruhu alal amali, da irin tasirin da riya yake ma aiki wurin rusa shi. Wa asbabuhu, da abubuwan da suke jawo shi riyan. Wa dawafi'uhu, da abubuwan da suke tunkuɗo shi. Wa turqi tahsilil ikhlas, sannan kaga ya baya an bato cututtuka ba, sai ce to wa turuqu tahsilil ikhlas, da kuma aikin da hanyar da ake samun mene ikhlasi, magani kenan. Tun daga ya lissafo cuta, sai ce to yanzu kuma ga hanyar da za a bi a sami ikhlasi, shine ka samu ciratuwa, ya zama na cewa ka wofanta, ka nisanta daga dukkanin wayannan abubuwan da aka lissafo. Malai ce wala shakka, babu shakka, anal ikhlasa, lalle shi ikhlasi, sababun lin nasri, shine dalilin da yake sa bawa ya ci nasara. Yau ko a mu'amala ta duniya, idan mutum ya zama yana mu'amala da kai dan Allah, za ku ci nasara. Amma daga sanda cin amana ya shigo, yaudara ya shigo, zambe ya shigo, sai ga abubuwan ku ya rushe, ya lalace. To haka mu'amalanka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan ya zama na cewa dukkanin wannan bautan kana yi ne da mutane dan Allah, sai ka ga abubuwan ku na tafiya daidai. Idan ya zama na cewa wannan bautan, afuwan, kana yin shi ne dan Allah subhanahu wa ta'ala, sai ga komai kana tafiya daidai. Daga ranar da ka sanya shirka a ciki, to sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rusa dukkanin ayyukanka. Ina fatan mun gane. To shine ke cewa wala shakka anna al-ikhlasa sababun lin-nasri wan najati min azabillah. Kuma ikhlasi ne ke sa bawa ya mene, ya samu rabauta da tsira daga fadawa zuwa ga azaba ta Ubangiji. Wa raf'il manzila fi dunya wal akhirah, sannan ikhlasi yana sa matsayin bawa ya dagu a nan duniya da kuma lahira. Wal fawz bi hubbillah, sannan bawa ya samu soyayyan Allah. Sannan daga cikin ka'idan samun soyayyan Allah shine zaka samu soyayyan mutane. Domin ya tabbata hadisi, idan Allah subhanahu wa ta'ala yana son bawa, sai ya kira mala'ika Jibrilu, sai ya ce, ya kai mala'ika Jibrilu, ina son wani, kai ma ka so shi. Sai mala'ika Jibrilu sai ya soka. Idan mala'ika ya soka, sai mala'ika Jibrilu ya tafi zuwa cikin ainihin dandazon mala'iku ya ce, Allah na son wani, ku so shi. Sai su ma su soka. Sai ya shigo cikin al'umma da kake rayuwa da su, sai a sanya ma kowa son ka. Ina fatan mun gane. To ka yi ikhlasi, ka yi ikhlasi a ayyukanka na ibada, ka yi ikhlasi a mu'amalanka da al'umma, sai a waye gari kowa na son ka. Thumma hubbi ahli samawat, kun ji? Yace wal fawz bi hubbillah, thumma tufidu tarahi ko? Thumma hubbi ahli samawat, sai kuma mene? Allah ya sanya soyayyanka a ainihin al'umman da suke sama na mala'iku. Wal ardi lil mukhlis, sannan kuma al'umman duniya su ma sai su mai ikhlasi. Wa hadha fil haqiqati, ma la cewa wannan a haƙiƙanin al'amari, nurun, wani haske ne wanda ya qadhifuhu Allah fi qalbi man sha'a min ibadihi, Allah yakan sa shi a cikin zuciyan wanda ya so daga cikin bayinsa. Allah yake cewa wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, duk wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai sanya mashi haske ba, fama lahu min nur, ba shi da wani haske. Wa iradatu dunya, nufatan duniya, bi amalil akhirah, da ayyukan lahira, zulumatun, wallahi malam yake cewa duhu ne. Me jam'in duhu? Dufai. Ina Hausawa, me jam'in duhu? Duhunnai? Dufai? Duhunhuna? Duhunnai? To shikenan, a dai nemo Hausawa su fassara mana. To shi dai nufatan duniya da aikin lahira duhu ne wanda yake mutarakima. Idan aka ce mutarakima, malam sai fassara kayan shi, ya ce ba'duha fawqa ba'd. Mutarakim shine wani sama wani, wani sama wani, wani sama wani. To duhu ne, wato duhun ba ɗaya ba ne, duhu ne kan duhu, duhu kan duhu, duhu kan duhu. Ina fatan mun gane. Li'anna dhalika yunafi kamal at-tauhid, Domin nufatan duniya da aikin lahira yana rusa cikan mene? Tauhidin bawa. Wa yahbitu al'amal alladhi qaranahu, duk ko aikin da ya yadda nufatan duniya ya shige shi, to yana mene? Yana rusa wannan aikin. Kun gane ya fito? Bai fito ba. Li'anna dhalika yunafi kamal at-tauhid, domin yin haka yana tafiyar da mene? Cikan tauhidin bawa. Ai daga sanda ya zama na cewa manufanka ga aikin nan duniya ne ba Allah ba, ai an samu matsala a tauhidi. Ya fito wannan? To sai ce na biyu, wa yahbitu al'amala, sannan yana lalata dukkanin aiki alladhi qaranahu, wanda nufatan duniya ya shige shi. Aiki ne wanda ya kamata ka yi don Allah, don neman yardan Allah, don neman lada a wurin Allah, don neman kyakkyawan sakamako a lahira, amma sai ka bige kana yin wannan aikin don neman duniya. Wa zai kawo misali? Na'am? Kamar yanzu wannan karatun da nake yi, sai na yi karatun nan kawai don ku yi min kabbara, ba lada. Kun gane? Sai na yi karatun nan don ku taro a gabana, iya ladan kenan. Sai na yi karatun nan saboda an tashi wani daga cikin masu kuɗin gwanne ya ce kai mun ji daɗin karatun nan malam, ga wani abu. Shine ghartin manufa na kenan, iya ladan kenan. Amma kaga ya kamata mu zo mu yi wannan karatun ne don neman yardan Allah, don mu gyara ibadan mu, don mu gyara mu'amalar mu da Ubangiji, don mu samu mene? Tsira gobe kiyama, ba don wani duniya ba. To kuma ita ka'idar ikhlasi shine daga sanda kai abu dan Allah, dan nufatan lahira ba dan duniya ba, sai Allah ya haɗa maka duniya da lahira. Kun gane hikima? Aslan shine kaka nufaci duniya, ka nufaci Allah, to shi kuma Allah sai ya haɗa maka biyu. Amma idan ka nufaci duniyan, to sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riƙe nashi, sai ya baka da duniyan. Shi sa idan an je kiyama sai Allah ya ce wa irin wa'annan bayan Allah, ku tafi zuwa ga wa'anda kuke yin abu domin su a duniya, ko za ku samu sakamako? Hal tajiduna indahum jaza? Shin za ku samu sakamako a wurin su? Ya fito yanzu? Ko har yanzu dai? Na'am. Qala Allahu azza wa jalla, Allah yake cewa man kana yuridu al-hayata ad-dunya, duk wanda yake nufin mene? Rayuwar duniya da aikinsa na lahira, wa zinataha da ƙawanta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Malai yake cewa, Allah yake cewa mene? Za mu cika masa ayyukansa a nan duniya ko? Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha amma wa hum fiha la yubkhasun, ko ragewa ba za a yi musu ba. Irin wa'annan mutanen da suke nufatan duniya da aikin lahira, Allah yake cewa ula'ika su ne alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ba su da wani sakamako gobe kiyama face wuta. Domin aiki ne na bauta, almisali karatun Alkur'ani dan wa ake? Zikiri dan wa ake? Duk wannan ba dan Allah ake yi ba? To sai ka zo ka yi shi dan duniya. To zaka je lahira gobe kiyama kana sa ran a baka mene? Aljanna. Amma baka da sakamako sai wuta. Ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Wayannan irin su ne wayanda idan an je gobe kiyama ba su da wani sakamako sai wuta. Wa habita ma sana'u, duk abin da suka aikata ya lalace. Wa batilin ma kanu ya'malu, duk abin da kasa sun aikata ya zama mene? Batil. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai ka zo a kawo maka takaddun aikin, kana kallo, kana kallo, kana kallo, ko sai a hure shi, ya zama yadda ka san toka. Ai toka ma yana da kauri ai. Masu mata ba gorayen cikinmu ba. In ka koma gida na, idan ka koma gida ka je ka ɗauki hodan matanka. In ka ɗauki hodan matanka sa a hannu ka ji ya kake jin laushinsa. To ka ɗauki toka, za ka ga ai toka bai kai hoda laushi ba. To ka ɗauki kamar hoda a ci shine aikin ko an hure shi. Ko kuma ka ƙara bashi misalin da ya fi wannan, shine ka samu kamar kwankwanin da ya huje. In ana rana za ga wasu abubuwa na shigowa. To a ce kamar wannan ne kawai a hure shi, me za a gani? Babu komai. Allah ka kare mu. Yan uwa akwai damuwa fa. Mala yake cewa wa qad qassamtu hadha al-bahs ila mabhasaini. Mala yake cewa na mene? Na raba wannan bincike nawa zuwa mene? Bangarori guda biyu. Wa tahta kulli mabhas, ƙarƙashin kowane mabhasi ko bincike akwai mene? Matalib, akwai abubuwan da ake nema alal nahwil ati. Mala ya ce ga sunan, ya ce al mabhasul awwal, abin nema na farko, nurul ikhlas. Malam zai magana akan hasken ikhlasi, wanda ƙarƙashin wannan hasken ikhlasin malam ya kawo maudu'ai guda nawa? Guda huɗu. Yace al matlabul awwal mafhumul ikhlas, menene ikhlasi tukuna?
المطلب الثاني أهمية الإخلاص، mahimmancin ikhlasi. المطلب الثالث مكانة النية الصالحة، matsayin kyakkyawan niyya, wa samaratuha, da riba ko amfani ko ‘ya'yan itacen da ake mene, ake girba, ake samu a cikin yin kyakkyawan niyya. المطلب الرابع ثمار الإخلاص وفوائده, shi ma riba ko ‘ya'yan itacen da ake samu ta hanyar yin ikhlasi da kuma fa'idan da ke cikin yin ikhlasi. Sai almabahathu sani, abin bincike na biyu, malam zai magana akan zulumatu iradatu duniya bi amalil akhirah, duhun da ke cikin mene, nufatan duniya da aikin lahira. To ƙarƙashin shi akwai abubuwa guda bakwai. Na farko, khataru iradatu duniya bi amalil akhirah, hatsarin da ke cikin nufatan duniya da aikin lahira. Na biyu, anwa'ul amali lid duniya, nau'ukan aikin da an kalli za a ce wannan aiki ne wanda aka yi don neman duniya. Sannan sai khataru riya wa adrarihi, hatsarin da ke tattare da mene, riya da kuma cutar wanda riya yake ma ayyukan bayi. Sannan anwa'ur riya wa daqa'iqi, sannan nau'ukan riya da irin sirantan da riya yake da shi. Wato akwai ayyuka da yawa da za aikata su, kai baka ɗauka riya kake ba, kuma riya kake yi. Tsabagen mene, boyu wanda suke da shi da ƙanƙantan su kuma riya ne. Aikinka ya lalace baka sani ba. Sannan aqsamur riya, karkasuwan riya, wa asarihi alal amali, da kuma ainihin mene, tasirinsa akan aikin bawa. Asbabun riya, abubuwan da suke jawo bawa ya riya, wa dawafi'ihi, da kuma abubuwan da suke tunkuɗo shi. Turku tahsilil ikhlas, hanyar da ake bi a sami ikhlasi, wa ilajin riya, da kuma mene, waraka daga riya. Mala ce wallahi as'alu bismihi al'azam, Allah nake roƙo da sunayensa manya, alladhi idza su'ila bihi a'ta, wanda idan aka tambaye Allah subhanahu wa ta'ala da su yana badawa, an yaj'ala hadha al'amal, ya sanya wannan aiki alqalil dan kaɗan, mubarakan, Allah ya sanya mushi albarka, khalisan liwajhihi alkarim, Allah ya sa mun yi wannan littafin ne ko wannan dan binciken mun yi shi ne dan neman mene, dan neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Muqarriban li muallifihi, Allah ya sa mawallafin wannan littafin ya wallafa ne dan neman kusanci zuwa ga Allah. Wa qari'ihi, da wanda yake karantawa, ko kuma mun shigo kenan. Wa tabi'ihi, da wanda ya je ya buga littafin shi ma ya shigo. Wa nashirihi, da wanda ya haɗa littafin shi ma ya shigo. Min al-firdaus al-a'la min al-janna, ya Allah ka sanya mu dukka a cikin al-firdaus al-a'la min al-janna. Wa an yanfa'ani, mala ya ce ina roƙon Allah ya amfanar da ni bihi, da wannan littafin, fi hayati, a rayuwana, alhamdulillah, wa ba'da mamati, yanzu mala ya rasu, ya ce kuma yana roƙon Allah ya amfanar da shi da wannan mene, littafin, bayan mene, bayan mutuwarsa. Wa an yanfa'a bihi kulla man intaha ilaihi, Allah ya amfani da dukkanin wanda wannan littafin ya kai zuwa gare shi. Fa innahu ta'ala khayra mas'ulin wa akrama ma'mulin, wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wannan shine dai muqaddima ƙarshe. Muna da minti nawa? Minti nawa? To bari mu shiga al-mabahasul awwal. Malai ke cewa al-mabahasul awwal, mabhasi na farko, abin bincike na farko, malai ke cewa mafhumul ikhlas, menene ikhlasi? Malai ce al-ikhlas fi lughati, abin da ake ce mai ikhlasi a lugha na larabci, daga khalasa ya khulusu khulusan, khalasa ya khulusu khulusan, ai safa wa zala anhu shubahu, shine idan abu mene aka tace shi, wa zala anhu shubahu, sannan dukkanin wani abun da yake da malmala shi ko suka haɗe ko suka cakuɗa, ya zama na cewa ka mene, ka tatse shi, ka cire shi daga wannan abun. Wa yuqalu khalasa min waratihi, ya ciratu ko ya tatu daga damewansa ko gaurayewansa, ai salima minha wa naja, shine ya rabauta, ya ci nasara, an cire shi daga wannan abun. Ya zama ka bambanta wannan abun da wannan abu, abu ne suke cakuɗe sai ka cire ɗaya, to shine ikhlasi. Wa yuqalu khallasahu takhlisan, ay najahu. Wal ikhlasu fi ta'a, shi ko ikhlasi A wurin da'a, a wurin biyayya ga Allah, abin da ake nufi shine tarkun riya. Bawa kawai jini riya shine ikhlasi. Wa haqiqatul ikhlas, shi ko ainihin ikhlasi, huwa an yurida al-abdu bi amalihi at-taqarrub ila Allah ta'ala wahdahu. Shine bawa kawai ya zamana cewa baya nufatan kowa da aikinsa sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Baya neman kusancin kowa da aikin da yake aikatawa sai wa? Sai Allah. Huwa an yurida al-abdu bi amalihi, ya zama da cewa bawa ya zama ne yana nufata ne da aikinsa kadai, at-taqarrub ila Allah ta'ala, neman kusanci zuwa ga Allah wahdahu shi kadai. Wa qad zakara ahlul ilmi, haƙiƙa ma abota ilimi malumma sun ambaci ta'arifatun, definition na ainihin ikhlasi, wanda ba'duha qaribun min ba'd, wanda da yawa daga cikin su suna samun mene? Kusanci da juna. Yawanci abinda wannan ya faɗa zaka yana da alaka da abinda wannan malami ya faɗa, suna da kusancin ma'ana. Faqila, wasu malamai suke cewa al-ikhlasu, abinda ake ce mai ikhlasi shine ifradul haqqi subhanahu, shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala bil qasdi fi ta'a, ta hanyar ya zamana cewa ka kadaita Allah. Idan ka ce al-haq shine Allah, ifradul haqqi subhanahu, ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, bil qasdi, da nufinka, fi ta'ati, wurin yi mishi biyayya. Kun gane? Ya zama da cewa niyyanka, abin da ke cikin ranka, zuciyanka, sannan zaka kudurta shi, ya zama na baka kudurtawa, baka nufatan kowa da abin da ka kudurta a cikin zuciyanka sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wakila, wasu suka ce al-ikhlasu, abin da ake ce mai ikhlasi shine istiwa'u a'malul abdi fi zahir wal batin, ya zama da cewa da zahirinka da batininka duk ɗaya ne. Wato abin da ka kudurta a cikin zuciyanka da abin da kake bayyanawa a fili ba bambanci. Kada ya zama na cewa a fili kana bayyana ma al'umma kai dan Allah kake, amma a cikin zuciyanka akwai abin da kake nema. Kun gane? Ya zama da cewa yanda a fili kake nuna ma al'umma cewa fa dan Allah kake, zama har cikin birnin zuciyanka haka yake. Shi ake ce mai ikhlasi. Shi sun ya za mu zo mu ji a gaba malamai da suke magana akan ikhlasi, zaka ji mutum yana ce maka idan ka zo zaka yi sallah kawai ka dinga ɗauka duk waɗanda suke wani cewa ma ka dinga ɗauka duk waɗanda suke bayan ka kawai baha'im ne. Ka gane me yake nufi? Ba yana nufin baha'im ba ne. Wato shin akwai wani aiki da zaka yi don ka burge dabba? Kun gane hikima? Yanzu misali sai a zo sai a tara maka sawun farko awaki ne, sau na biyu raguna ne, sau na uku shanaye ne, sau na huɗu raƙumai ne, sai a ce ka yi musu sallah. Sai ka zo ka ce Allahu akbar, sai ka ce bari yi kira'a mai daɗi dan burge su. Sun san ma kana yi? Ai ba su ma san kana yi ba ko? Ko kuma suka ce ka ɗauka kawai yara ne ƙanana a bayanka, wani burge su za ka yi? Ba abin da za ka burge su. Wato ƙoƙari ake a koya mana ya za a yi mai ikhlasin nan, domin ita aiki ne mai wahala fa. Za mu zo mu ja yadda magabata ikhlasi ke ba su wahala, yadda yake ba su wahala. Shi sa duk wani karatu da za mu yi, idan ba mu gyara wannan ba kawai an samu matsala ai. Wannan shine farko, domin dukkanin bautan da zaka yi ma Allah, idan aka samu matsala a wurin yi dan shi, an samu matsala. Duk abin da yake na bauta baka yi dan Allah ba, Allah baya so. Allah sa muna ganewa. Yace istiwa wa amalul abdi fi zahir wal batin. Yace war riya wa an yakuna zahiruhu khairan min batinihi. Kun ji abin da ake ce ma riya shine an yakuna zahirahu, ya zama da cewa abin da yake a zahiri, abin da yake a fili na bawa, khairan min batinihi, yafi abin da ya kudurta a cikin ransa. Duk wani abin da yake, duk wani feleke da yake yi, da wani fitowa da yake yana nuna muku shine Allah ne. Wani abu yake nema ku a cikin zuciyar shi ya san me kunso, akwai inda yake so ya kai, ba Allah ne a zuciyar shi ba, akwai abin da yake so ya samu. To wannan shi ake ce mariya. So yake idan kun fita daga masallacin a ce ka shi malamin yana da ilimi, ladan kenan. Kun gane magana? Ka zo gaban mutane kana karatu, ya zama da cewa duk abin da kake kawa ba kana kawa wani ababi na ilimi, kana kawa wani ababi na ka burge su, iya ladan shine riyaye. Allah ka kare mu. Wasidqu fil ikhlas, gaskiya a cikin ikhlasi shine an yakuna batinahu a'maru min zahirihi, shine ya zama da cewa batininka ya fi kyau akan mazahirinka. Ya zama cewa duk abin da kake bayyanawa a fili ake kallo na nagarta, na kyawu, na alamun tsoron Allah da bin Allah da yin ikhlasi, Ainihin abin da ke cikin zuciyanka ya fi haka. Mun gane kuwa? Waƙila, wasu malamai suke cewa abin da ake ce mai ikhlasi shine tasfiyatul amali min kulli ma yashubahu, shine ka tsarkake aikinka daga dukkanin abin da zai bata shi, shine ko ake ce mai ikhlas. Za mu zo mu ji yadda a cikin magabata akwai wanda idan yana karatun Alkur'ani, in ka kunkwasa mishi ƙofa sai ya kulle ɓoye Qur'anin. Bai ma so shi ɗin ya samu wata kafa ma da zai ba da dama ma a ce yana karanta Alkur'ani na neman yardan wani. Kan ma wanda ya shigo ɗin ya gani ya ce, "A wani karatu ake?" Sai shi ɗin ya ce, "Ga ya mai suran ma da kake yi." Daga nan kaga sai a fara. Masu ko mun gane ba? Wani lokaci ba kai ke riyan ba, wanda ma ya kawo ma ziyaran shi zai sanadiyan kai riyan. Masu ko mun fahimta ba? Malai cewa alama taqaddama, akan abin da ya gabata, yattadihu anna al-ikhlasa, zai bayyana maka cewa ashe shi ikhlasi sarfu amali ne, shine bawa ya juya aikinsa, wa taqarrubu bihi, da neman kusanci da shi kawai, ila Allah wahdahu, zuwa ga Allah shi kadai. La riya'a, kakkai riya a ciki, wala sum'a, kakkai sum'a. Me riya? Shine kai aiki dan a gani. Me sum'a? Shine kai abu dan a ji. Wannan abu ne wanda in kana yin shi za a gani, sai ka yi shi da kyau don mutane su yabe ka, su gani, to ladan kenan. Karatun Alkur'ani ne kake yi, sai ka ji an shigo, ustazai ne sun iya Qur'ani, sai ka canza kira'an da ba sani ba kai mai daɗi dan su ji daɗi, ladan kenan. Karatun akan me yake ba? Na fi so mu gane akan me yake ne. Wala talaban lil ardi za'il, sannan kakkai wannan ainihin mene? Kakkai wannan ainihin aikin dan neman mene? Idan aka ce al'ard shine kamar kaddara ko wani abun duniya. Wala tasannu'an, wa innama yarju sawab Allah wa yakhsha iqabahu wa yatma'u fi ridahu. Ina jin mu tashi a nan, wa alama taqaddaman nan yattadihu, saboda akwai maganganu ne Imam Shafi'i da nake so mu kawo ƙarƙashin wannan wurin insha Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka ma duk wanda ya taimaka wurin ganin wannan karatu an fara shi. Akwai iyayenmu da suke wannan masallaci, suna ba da gudunmuwansu matuƙa. Babban abin da yake da daɗi shine yadda suka zauna suke sauraron karatu, duk daga mun shi nan dai mu 'ya'yansu ne, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sun zauna suna jin karatun, suna sauraron, mun fara da su kuma gashi mun karkare da su. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai limamin masallacin nan da 'yan kwamitin shi na wannan karatun wanda suka tsayi wurin ganin cewa karatun nan ya yiwu, sun yi ƙoƙari matuƙa. An daɗe ana so a wannan karatun, shaɗan na ta hana mu. To yau dai gashi nan dai mun fara. Abin da muke nema shine sabati. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon tabbata. Insha Allah gobe za mu ɗora karatun, za mu ci gaba. In ya so sati mai zuwa kuma sai mu ɗora insha Allah subhanahu wa ta'ala. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. آمين وإياكم يا شيخ.